Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da haka. Yau zan yi magana akan abin da mafi yawa yana ciwa mutane tuwo a ƙwarya. Akwai wasu client ɗina kusan mutum biyu da na same su da irin wa'innan matsala, wanda kuma na san sun fi haka, duk da dai akwai masu yawa da suke da irin wannan matsalar, sai dai kuma akan nasun ne sa zan fito in yi magana. Akwai wasu dalilai da suke hana mutum aure, wanda akwai based on astrology field, akwai kuma based on yanayi na rayuwa. Duk da mata suna daga cikin victim of this problem, ma'ana mata suna daga cikin wanda suke da yawa akan wannan matsalar, maza ma suna daga ciki. Zai yi wuya a yi sati a wuce a ɗaya cikin ɗaya daga cikin malaman da suke harkoki na abin da ya shafa abin da muke ba a muku magana ɗaya daga cikin wannan problem ɗin ba. So shine naga cewa ya dace yau in yi magana akai. Akwai wasu dalilai da suke hana mutum kasancewa yin aure, wanda dalilan na farko zan fara kalli na dalili na zamantakewa. Akwai rashin aikin yi, akwai ƙarancin shigan kuɗi, rashin samun wadatacce kenan, akwai kuma tsadar kayan aure, akwai kuma tsabar tsadar haya karan kanta tana ɗaya daga cikin wasu dalilai da suke iya sa zama aure yayi wahala, ko kuma in ce aure gaskiya yayi wahala. Akwai kuma bayan wannan akwai kuma rashin iya zamantakewa da kuma rashin mu'amala mai kyau a zamantakewa da kuma rashin kyawawan halaye da ɗabi'u. Bayan wa'innan duk suna hana zamantakewan aure. Bayan haka kuma akwai rashin sanin yadda za a zauna da ita mace, ko kuma rashin sanin yadda za a zauna da shi namijin. Ka fahimci kanka, ka san irin rayuwar da ya dace da kai, wanda shine babi abin da nake yawan magana a kai. Duk wayannan suna kawo matsaloli akan zamantakewa. Bayan haka kuma akwai tsadar wannan rashin ɗaukar irin nauyin iyali. Akwai yanda ba wai rashin kuɗin ko wani abu ne, no, rashin iya ɗauka ne. Kuma wani ma ko yayi auren, gidansa ba a ci ba a sha, kuma yana da dama da kuɗin, hakan yakan sa ma wanda suke gidan ma su iya fita. Akwai kuma rashin amincewa tsakanin su ma'auratan ma. Akwai yawaitan saki ga al'umma da wasu suke fama da shi, da kuma jin tsoron kar hakan ya faru da su, sai suka cewa ma auren gabaki ɗaya kamar ma ya ma fita a zuciyarsu ko ya ma fita a ransu. Wayannan suna daga cikin manyan dalilai da wasu daga cikin zamantakewa suna iya zamto cewa dalili ne na rashin auren, har da rashin zaɓen wanda ya dace da kai ko za rashin zaɓen wanda ya kamata. So wannan duk suna daga cikin manyan dalilai na zamantakewa. To idan babu wannan dalilan fa, wasu dalilai ne suke iya zama another problem? Mafi yawa masu maganin gargajiya wasu sun fi danganta abin da aljanu, su ce ai aljani ne ya aure ki, ko kuma aljani ta aure ka. Ban musa wannan ba, but amma gaskiya kashi 100 wajen hakan ke faruwa da su ba sa wuce kashi kusan 10 zuwa kashi 20. Amma mafi yawa duk wani mai magani da ya tashi, iya tunaninsa yake kawo akan iya wannan babin ne kawai yake hana mace aure. Ko a gidajen TV da sauransu suna tallan magani, suna cewa ai miji a aljani ya aure ta, shi yasa kaza kaza. So aljanin iya mace yake aura? Akwai namiji da na gan shi shekarunsa 50 da yan kai, is my one of my clients. Akwai namiji da na gan shi shekaru 57, akwai mai shekaru 60, akwai mai shekaru 40 da yan kai, babu mata. Recently a satin nan makon da mun magana, shekaru 40 da yan kai, an ɓata lokaci wajen yin wasu abubuwa da har lokaci sun ja. So a babi na karatun da muke na karatun a astrology fa, me yake hana aure? Ga abubuwa kamar haka. Na farko, Saturn yana da tasiri a gidan aure. Idan Saturn ya zo a gidan bakwai, ma'ana Saturn Zuhal kenan, in ya zo a gidan aure, wannan a fannin karatun astrology ana ganin cewa jinkiri ne wajen aure. Gaskiyar magana, yana haifar da jinkiri wajen aure. Na biyu kuma akwai Venus. Idan tana cikin matsanancin yanayi, waje idan tauraro na Venus shine Zaharatu. Idan Zaharatu tana cikin matsanancin yanayi, hakan na iya jawo matsala da ƙalubale, ko kuma tana iya fuskantar yanayin matsala da ƙalubale na kusurwoyi. Ma'ana wanda yake karatun chart zai iya gane me nake nufi. Wannan yana iya kawo shi ma matsala a yanayi na rashin yin aure da wuri. Akwai kuma Mars. Idan Mars, tauraron Mars, Muriha kenan, yana fuskantar ƙalubalen kusurwa tsakanin shi da Zaharatu Venus, wannan yana kawo shi ma jinkiri na yin aure. Sai kuma mai mulkin gidan bakwai, wanda mai mulkin gidan bakwai idan yana cikin yanayi na wahala, wani tauraro kamar a ce Zaharatu ita take mulkan gidan bakwai, to in tana cikin yanayi na wahala, shi ma hakan na iya kawo matsala na rashin yiwuwan aure. So malamai masana suna da wasu hanyoyi da suke iya ɗora mutum akan iya samun sauƙin lamarin. Idan misali sai ka kai shekaru 50 da yan kai kafin auren ka yiwu, kana ɗan shekara 30 da yan kai, to akwai wasu hanyoyi da ake bi ta fannin ilimin dauran karatun falaki da za a iya ɗora mutum a kai, da zai iya zamto cewa madadin ka ja wannan dogon lokaci, kaka iya samun sauƙin wannan abin, ko kuma abin ya zamto maka da wurwuri. Akwai abin da ake kira jan lokaci ko kuma kiran lokaci.
Haka kamar fannin sa mutum wani ƙalubale ne. Wani mutum ne kana ganin cewa in ya samu kaza zai kaza, sai kai ƙoƙari ka ga ka hana shi wannan samuwar wannan abun ko. So hakan na iya faruwa. A taƙaice da jinkirin aure, mu sani cewa yana faruwa ne da dalilai masu yawa, ba mu taƙaita tunaninmu akan dalilai guda ɗaya ba kawai. Kuma sau da yawa gaskiya dalilin tattalin arziki, zamantakewa, halayyu, ɗabi'u su suka ɗan fi tasiri a yanayin yiwuwar auren gaskiya. Idan mutum yana sha'awar ganin cewa fannin astrology na da tasiri a rayuwa, saboda ba kowa ya yarda da mu ba, so wa'inda suka yarda da mu ɗin, misali, a san cewa akwai wa'innan dalilai da na lissafo da suke iya zamto cewa suna iya tasiri wajen ganin cewa aure bai dogara ba, ko kuma in ce aure bai yiwu ba. Amma mafi dacewa a nan shine ka kasance kana yanke hukunci da zahiriyar rayuwa da kuma abin da ka yarda da wanda suka ka yarda da su suke magana a kai wajen ganin cewa aure bai yiwuwa ko bai tasirantuwa, kuma ka sa Allah a lamarinka, ka yi ta addu'a. Menene mafita a wannan field ɗin? Mafita a fannin astrology, sai abin da aka gani aka iya fitar da mafitarsa, ma'ana sai abin da muka iya lissafi. Akan bi wasu hanyoyi kamar guda uku wajen iya hukuncin nan, kamar karatun tafin hannu. Idan muka kalli layin aurenka, muna yana da position, muka iya yanke hukunci da wannan. Akwai karatun hai'a. In aka yi bincike a daidai lokacin da kake, inda kake, time ɗin da kake, aka yi wannan tambayan, sai aka yi zamto cewa an kalli wannan taurari a inda kake a wannan lokacin bisa amfani da chart, shi ma akan iya hukunci a ce ga dalili. Akwai amfani da natal astrology. Natal astrology shine amfani da kwanan watan haihuwanka, date ɗinka, a ran da aka haife ka, inda aka haife ka da lokacin da aka haife ka. Sai a je a kalli gidan bakwanka, a ga wani tauraro ne a gurin, a ga Zaharat tana ina, a ga kuma Zuhal yana ina, a ga Mercury, a Mars tana ina, duka sai a yanke hukunci akan wannan. Ba kuma iya wa'innan ba ne kawai matsalolin da muke yawan fuskanta, duk da dai akwai wasu matsalolin fiye da haka, amma wannan na ɗaya daga cikin abin da ake yawan mun magana a kai. So na gode, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.